A relationship ka koyi cewa a'a, no. Idan kana so relationship ɗinka ka ji daɗin shi, ku jima kuna relationship da budurwanka. Idan kana so ka ji daɗin relationship ɗinka, ta ringa girmama ka, tana maka biyayya kuma ta fahimce ka, ta girmama ka, ta ji daɗin ka zama da kai, shine ka koyi cewa a'a. You understand? Kalman a'a alaman gaskiya ne idan ya cancanci a ce a'a. You understand? Misali, never reward a bad behavior but always reward a good behavior. Idan mace ta yi abun yabo, ka yaba ta. Ta yi abun yabo, ka yaba ta. You understand? Idan mace ta yi abun rashin ɗa'a, rashin girmamawa, ta yi laifi, ka gaya mata kuskurenta. Idan ka gaya mata kuskurenta, ko da a ce ranta ya ɓaci, kar ka damu da ranta ya ɓaci. No, kar ka damu da ranta ya ɓaci. The moment ka damu, kana damuwa da cewa ranta zai ɓaci, to kai ne ranka zai ɓaci kuma soyayyanku ba zai je ko ina ba. Ya kamata ka fahimci wannan, very important. Kar ka damu da ɓacin ranta, kai dai ka damu cewa shin ta gyara wannan halin? Saboda idan ta gyara wannan halin, kai ne za ka ji daɗi. You understand? Kuma za ka ji daɗin zama da ita kuma soyayyanku zai jima kuna moran shi. You understand? Idan misali ta yi wani abun laifi, you understand, ka fito fili ka yi scolding ɗinta, ka gaya mata laifinta cewa ta yi kaza kuma kai ba ka tolerating wannan. Idan ka ga cewa ba za ta canja ba, sai ka yi ƙoƙari ka ga cewa kai fa za ka iya rabuwa. Ba wai a zuciyanka ka san cewa ba rabuwa za ka yi ba, amma ka nuna mata cewa a aikace cewa za ka iya rabuwa a kan wani laifin, za ta gyara. You understand? Shi yasa za ka gani idan a relationship ɗinka, idan kai saboda son da kake mata, ƙaunar da kake yi mata, ba ka so ka gaya mata gaskiya, kana tsoron za ta rabu da kai, kana tsoron ranta zai ɓaci. You understand? To za ta rabu da kai ɗin. Kuma ko da a ce ta zauna a relationship, kai ne kake cikin baƙin ciki, ita kuma tana cikin farin ciki because kai target ɗinka shine all the times ka zama ka ganta cikin farin ciki, ba ka son gaya mata gaskiya. You understand? Kuskuren maza kenan. Shi faɗin gaskiya ko da rai zai ɓaci, za ta zo ta gane cewa lalle wannan namiji ne kuma ya confronting ɗina, ya yi scolding ɗina, ya gaya min gaskiya. Lalle shi namiji ne. Ita mace tana son namiji mai cewa no, ya koyi cewa a'a. A'a a baki mace tana so. Misali, ina son 20,000 a gunka zan yi kaza. A'a, yi haƙuri, bani da shi. Akwai wasu ayyukan da nake da shi. Ki yi haƙuri kuma ta yi haƙuri. Za ta ji zafi a lokacin amma daga baya za ta fahimci cewa kai wannan cewa a'a da yayi fa, you understand, kuma na bi shi ya ce a'a ɗin, za ta girmama ka kuma za ta ce wannan yana faɗin abin da ke zuciyan shi, baya tsoron saboda soyayyan da yake min ko da zan ji haushi in rabu da shi. Mata suna son wannan. Sannan na biyu shine akwai kuskuren da maza suke yi. Kuskuren da maza suke yi shine lokacin da yake soyayya da yarinya. Idan mace ba ta ce masa ina son ka, ina ƙaunar ka, ta gaya mashi I love you ba, to baya jin daɗi. Validation seeking behavior. Idan ba ta gaya mashi wani abun da zai mishi daɗi ba, gani yake ta daina son shi ko kuma ta daina damuwa da shi. Misali, ka koyi cewa idan kana relationship da mace, ka ɗauka cewa mace tana da rauni. She's emotional. Ran da take cikin baƙin ciki, kalmar soyayya ma ba za ta gaya maka ba saboda me? Tana son ranka ya ɓaci. Ran da take cikin farin ciki za ta gaya maka. To ka ɗauka cewa ko da ta gaya maka ko ba ta gaya maka ba, kai ka ɗauka cewa farin cikinka yana zuwa daga gunka ne ba daga gunta ba. Idan ka ɗauka cewa farin cikinka yana zuwa daga gun mace ne, to kullum kana cikin baƙin ciki, ba ka cikin annashuwa. Saboda me? Za ya zama na cewa tana playing maka wishy washy. Wata rana za ta nuna maka soyayya, wata rana kuma in ka ɓata mata rai ta janye soyayyanka saboda ta san cewa ranka zai ɓaci. Waton kai akwai wani abun da in an maka za a canja maka mood, to ka shiga damuwa. Ita mace tana son namiji unpredictable. Tana tunanin zai zama cikin baƙin ciki yana cikin fara'a. A happy man cannot be controlled. Mutumin da yake farin ciki ba ka isa ka yi control ɗin shi ba. Duk mutumin da ya ga ake controlling ɗin shi shine wanda ke cikin baƙin ciki. Wanda in an tsokane shi zai haushi. Me yasa in yara ka ga suna tafiya sun tsokani kare yana haushi, za ka ga ba za su daina ba? Idan karen baya damuwa za su daina. Haka ma in ana tsokanan ka kana jin haushi kana ƙorafi, ba za a daina ba. Idan ba ka damuwa za a daina. To haka ne ma mace. Idan ta gane cewa in tayi maka wani abu Ranka zai ɓaci, za ka yi ta ƙorafi, za ka ta ringa yi, za ta koma tana dariya, ta mai da kai mahaukaci. Ka koyi controlling. Duk mutumin who is the strongest person is the person who control his emotions lokacin da aka bashi haushi. Mutumin da ya fi kowa ƙarfi shine mutumin da ya ɓoye haushinsa, ya controlling ɗin haushinsa lokacin da aka bashi haushi, ya control ɗin shi, to ya fi kowa ƙarfi. He is the strongest person. Mutumin da ya fi kowa ƙarfi kenan. Sannan na uku, kuskuren da maza suke shi ne ko ta halin yaya ya birge mace, ko ta halin yaya ya birge mace, ko ta halin yaya yana so ya birge ta. Kullum damuwan shi zai je ya samu kalma mai daɗi ya gaya mata. Ba laifi ba ne gaya mace mai kalma mai daɗi. Misali irin kalma Habibti, Hayati, Bloody. Of course yana da kyau ka gaya wa mace suna mai daɗi. You understand? Na sha gaya muku wani abu. Shi yabo yana da doka. Akwai general compliment, akwai specific compliment. General compliment, ita mace, na sha gaya muku wani abu. Duk abin da yayi yawa ya zama na kowa yana faɗin shi a gun mace, mace tana ɗaukan shi for granted, ba ta ɗaukan shi da muhimmanci. Because ita mace duk abin da yayi yawa ba ta ɗaukan shi da muhimmanci. Misali, mace ta sa hotonta a TikTok ne ko a Facebook, sai ka yi commenting, "Duk duniya ba wanda ya kai ki kyau. You are very beautiful." Ba ta yi reply ba. Saboda me? Ta jima yau gobe duk ran da sa ana gaya mata wannan kalma. To ita mace all the times ta fi appreciating abu kaɗan kuma ta fi appreciating abun da ba a taɓa gaya mata ba. You understand? Misali, ka ce mata, "I like your nose, our son go cute die." Gaskiya hancinki ya burge ni. Yaranmu za su fito kyawawa. Ka fito confidence, ka fito kana da kwarjini. Ina hancinki ya burge ni, yaranmu za su fito kyawawa. Kaga kana da confidence. You understand? From the scale of this your picture from 1 to 10, I think I will give you 5%. I need to see some qualities in you before I will give you the remaining five. Daga scale na hotonki daga sama zuwa ƙasa, ina ga zan baki 5%. Zan baki kashi 5. Sai har yanzu ban ga wasu qualities ba da za ki ci sauran kashi 5 ɗin. Sai na ga sauran qualities zan baki. Za ta ce, "Ah, yanzu duk yanda mutane suke ɗauka na da kyau ɗin nan, ashe wannan ma baya ɗauka na." To ita kuma mace da zaran ka yi mata haka za ta fi damuwa da kai. Za ta ce, "This guy has a confidence." So yabo ana yin shi a wata sau biyu ne. Idan ka yi yabo yayi yawa, ba za ta yi appreciating ba. In abu yayi yawa a gun mace ba ta appreciating, ba ta ɗaukan shi da muhimmanci, ba ta ɗaukan shi da daraja. You understand? Ya kamata ka san wannan. Very important. Another thing again shine abin da maza ba su sani ba shine body shaming, emotional damage da mata suke yi maza. Kana neman mace, idan mace tana so ta ƙasƙantar da kai saboda ka ji kanka ba komai ba ne, ta sa confidence, kwarjininka ya zama very low. Za ta ce, "Kai, gaskiya ka yi baƙi wallahi. Ka yi baƙi. Kai, ni ai bana son namiji ya yi baƙi." Ko kuma kana da gashi. Ni bana son namiji mai gemu. Ba abun da take nufi ba kenan. Abun da mace ta faɗi daban, abun da take nufi daban. Misali in ta ce maka ka yi baƙi, ka ce, "Kai, gaskiya ina son jikina baƙin nan. Kin san yadda nake son baƙi kuwa?" Kai zama kana cikin fara'a kar ka da zaran ka nuna ranka ya ɓaci, to daman target ɗinta ta samu abun da take so. Saboda me? Ta san cewa akwai abun da an gaya maka ranka zai ɓaci. Ka ce, "Kai, wallahi ina son jikina baƙin nan. Inda zan samu wani mai da zan ƙara baƙin nan ma da ina abun yana burge ni. Mama na tana so na in ta ganni baƙi. Ni ma ina son kaina." Ka gama da ita. Ko kuma ta ce kana da gemu, ka ce, "Kai, ni ai abun yana burge ni ne. Kuma ni abun da yake burge ni ban damu sai wani ya yaba ba. Sannan kuma ni duk lokacin da mama na ta gani tana cikin fara'a, ni kuma abun da yake fara'a yake sa mama na fara'a, abun yana burge ni, abun yana sa ni annashuwa." You understand? Another thing da ya kamata ka gani shine a relationship ɗinka mace za ta yi creating maka drama. Da zarar mace ta yi creating maka drama, kar ka yadda ka yi withdrawing attention ɗin. Kar ka yadda mace ta rin, in mace tana creating maka drama a relationship, za ta ringa control ɗin relationship ɗinka. Mata are very good in creating drama. Haka kawai su they want to create drama ne sai saboda me? Su zama in control of the relationship. Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin, da Allah akwai YouTube channel ɗina, ya shiga da Allah. In yi dai ka yi viewing, ka je ka danna min subscribing. Akwai Facebook, ka yi following ɗina. Videos ɗina duk za su.